Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To.
Kamar yadda mai gabatarwa ta faɗa, tattaunawar ta yau ana yin ta ne akan 'yan mata da suka ɗan kwana biyu ba su yi aure ba. Ba 'yan mata ba ne a zahiri, tunda ba shirin yau ba na 'yan mata muka sa su ba. Da yawansu idan an faɗa za ki ji an ce ai sai dai uwan mata. Eh mana, duk wacce ta shekara 40, 35 za ki ji ita kanta in ta san rayuwa ta fara janye jikinta daga wasu abubuwan na 'yan mata.
Lalle kam.
Sai dai idan kuma shekarun ba su yi mata rana ba. Amma ta fara zama matured kuma wacce wasu abubuwan za ta san ba layinta ba ne. Inda yanzu ba za ki ga wannan mai wannan shekarun ba, Anty Lami, ai ta ce za ta saka wani takalmi mai tudu ko za ta tafi wai gidan fati ko wani abu ba, in dai ba gaddama kuma shekarun suka yi ba.
Gaskiya.
To mun ce menene yake kawowa shi muka yi ta tattaunawa a satuttuka da suka gabata. Amma daga ciki yau, tunda a yau za mu ƙarƙare shi insha Allahu, za mu faɗo kaɗan daga cikin abubuwan da muka tattauna. Kaɗan daga cikin abubuwan da muka tattauna, mun bayani akan cewar muhimmin abu na farko da yake sa mace ta samu jinkirin aure akwai ƙaddarar rayuwa. Kada mace ki saka kanki za ki kashe kanki ko ki sa kanki a wata damuwar ta daban da za ki zo duka ki lalata rayuwarki, kuma ɗan maganin da wani zai miki sha'awar auren ki ya zo ya zama ya lalace. Kullum kina tunani da dana sani da fushi. A'a, akwai ƙaddarar rayuwa. Akwai wacce za ki ga ta ƙaddarar ta yi ta auren tana fitowa ne. Akwai wacce ta ƙaddarar ta auri miji ne ba auren ba daɗi kuma ya ƙi rabuwa. Eh, kowa dai da ka gani Allah Subhanahu wa ta'ala shi ne ya halicci mutane kuma ya ƙaddara musu rayuwarsu. Sannan na biyu muka ce akwai kuma wasu abubuwan da tunda a shari'ar mu ta musulunci ba a yadda wai ka ƙaddarce komai ba. Wai komai kai ka ce wai ai Allah ne, komai kai ka ce Allah ne. Eh, an ce wani inyamuri wai ya zo an samu haɗari. Da ƙyar ya taho da mashin ɗinsa da tuni ya shiga ciki, ya yi irin birki ƙiwu ya tsaya. Aka zo ana mishi jaje, Allah ya kiyaye, ya ce road master yana da birki. Ana Allah ya kiyaye yana.
Yawwa. Yana birki ne ya kare shi.
To akwai wanda ya shiga mota ana ta gudun gangancin nan. Yayi magana, yayi magana, a rage a gyara, ina ba a yadda ba da ke tsautsayi. Aka je aka daki abu malam.
Yau.
Aka ce wallahi kaga Allah ya ƙaddara, ya ce a ba ruwan Allah.
Ina wallahi babu a nan dai kan babu ruwan.
Ba ruwan Allah, auki ma haka yake ce?
Eh, wallahi haka na ce. An fa maka magana in ma ba a hayyacinka kake ba an gaya maka da hayyacinka kuma baka
To wasu sai su yi duka ƙaddara ne, akwai ƙaddara akwai ganganci.
sosai.
To yawanci bayan waccan ƙaddarar ta Allah akwai ganganci. Akwai waɗanda in suka zo suka yi karatun ta nutsu za su ga gaskiya su kansu sun taimaka gurin tsintar kansu a yanayin da suke ciki. Akwai abubuwa da yawa waɗanda mu muke yi gaskiya sabuba ne da suke kai mutum matsala kuma muke aiwatar da su, amma in mun je matsala sai mu ce Allah ne. Tabbas Allah shi ne mai zartar da komai, amma ya saka wa komai sababi kuma ya ba wa ɗan adam wani daga cikin ɓangare na mashi'a. Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Lallai ga hanyoyi nan guda biyu mun wadata ku da su, mun ban muku su a buɗe, ko ka zama nagari ko ka zama mutumin banza. Ashe ku Allah ya baka ɗan iko. Allah yakan faɗa afala tafakkarun, afala tafakkarun, afala ka duk ba ku da hankali, afala taqilun, ba ku da hankali ne, ba za ku hankalta ba, ba za ku yi kaza ba. To ashe Allah ya ba mu ɗan wani sulɗa. Kada sanda muka shiga matsala, matsalar shi ne idan sanda muka shiga matsala muka ƙaddarar da komai muka ce ai Allah ne, to ba za mu koyi darasi daga cikin gajiyawar mu ba. Dole mun yadda Allah ne ya zartar, amma mu koyi magabata. Akwai magabata da yawa da aka ce wallahi ko da abu suka je suka ga ba su samu nasara ba za su dawo su ce to mu gyara alaƙar mu da Allah. Da matsala Allah baya canja abu na ni'ima har sai mun canja. Inna Allaha la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. To ƙarƙashin wannan sai muka ce akwai dalilai da yawa da suke sakawa na aikin mace ya saka ta samu jinkirin aure. Daga ciki muka ce akwai wanda hankali baya tafiya kansa sosai, karatun boko. Mun ce karatun boko idan an bi ƙa'ida ko an bi ma ƙanwar ƙa'ida, za yarinya an sa ta a makaranta shekara 6 ko 5, Za ta yi firamare shekara 6 ko 5, shekara 11 ta tafi sakandare shekara 6, shekara 17 ta tafi jami'a ta shekara 4 ko 5, shekara 22 ko 23. To already wannan karatun boko yana tura yarinya ta shiga shekarun zaɓi, shekarun da take jin na isa, shekarun da iyayenta ba su isa su ce ga miji mun miki ba. To yana taimakawa, karatun boko yana taimakawa. Duk da wasu suna cewa yanzu gara ta yi karatun, ai zamantakewa yanzu sai da karatu, amma haƙiƙanin gaskiya shine a boko ba a koya zamantakewa aure, ko da ku home economic yarinya ta yi.
Na'am.
Home economic yana koya home management ne, shi kuma tadabburi a gida ɓangare ne ɗaya daga cikin ɓangarori.
Yawwa.
Sannan yana buɗe musu ido. Sannan na biyu muka ce daga cikin sabuba da za mu iya kalla akwai buɗewar ido da sabo. Muna yi wa yaranmu rashin adalci, sai mu ce da ai sai kawai mutum ya dawo a ce ga mace an aura mar kuma shi da ita su zauna lafiya, yana da zaɓi ne? Ai da ba a bar shi ya riƙan da ya kai shekarun zaɓi ba. To shi wayewa tana sawa ya zama zaɓi ya wa mace yawa kafin ta zaɓa ta shiga wahala. Sannan na uku daga cikin abubuwan da a ƙarƙarewar mu ta yau za mu ɗan hakaito shi shine akwai yawan abokai. Duk da ita takan ce wai yawan samari, mu kuwa daga nazari muna cewa yawan abokai. Meye bambanci? Ita tana ganin samari bata san suna da bambanci da abokai ba. Shi saurayi shine duk wanda ya zo halisan liwajhillah, tsakaninsa da Allah aurenki ya zo yi, sai kuma sababi bai yiwu ba ya tafi. Amma shi ko aboki akwai wanda ko da ya aure ki haƙiƙanin dalilin zuwansa ba aurenki ba ne. Birge shi kika yi, ya ga in ya yi ƙawance da ke a makaranta yana kewayawa da ke za a ga mutuncinsa. Birge shi kika yi kin iya zance kin iya hira. Birge shi kika yi ya samu gurin rage dare. Birge shi kika yi kin iya kwalliya, idan ya yi hoto da ke selfie zai kankaro kansa a gurin samari. Birge shi kika zai zo ya zauna ku wani abun na lalata ko ku rage wa juna zafi yadda suke faɗa. Duka wannan ne, to wannan aboki ne. Duk da akan samu wani yanayi ya zama abokantakar kuma ta kai ga aure. Amma mafi yawan lokaci idan aka kai wallahi kwanciya ake kai da gindi. Kowa yana wa kowa kallon kallo, a haka ake auren baya yin daɗi. To yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke kawowa shine yawan abokai wanda kukan ce wa yawan samari. Yana ɗaya daga cikin abin da yake jinkiri yake kawo mace jinkirin aure. Yana ɗaya daga rashin amfaninsa sai ya ba ta zaɓuɓɓuka da yawa sai ta rasa wa za ta zaɓa. Wane yana da gida, yana da rufin asiri, yana da waye amma bai iya soyayya ba. A rana bai fiye kira na sau ɗaya ba. Wane kuma ba shi da kuɗi amma ai ya dai yi karatu kuma amma dai kullum ya fi shi kulawa, kullum ni mai son kulawa ce, daman an ce mace mai shi kenan. Wane ya zama kaza. To muka ba da misalai da yawa akan wanda zai je babbar kasuwa da 'yan kuɗi kaɗan da wanda zai tsaya a kantin unguwarsu daman man guda ɗaya ne dangwale a ɓale zai ba da kuɗinsa ya ce a ban. Da wanda zai ɗau 'yar 500 ɗinsa ya tafi ƙaton kantinan nan ya je ya shiga ya ga nasa na 500 ɗin shine ƙarshen wulaƙantacce. Ya raina ya ƙi siya ya fito kuma kuɗinsa bai kai ya sai wancan ba.
Wancan ba ba.
To shi ma haka yawan samari suke. Sai ki ga zaɓi yayi yawa, zuciyarki kin kasa mata ƙashi, an batta da ƙashi kin kasa tsai da ita guri guda ɗaya. Da yawa wasu sukan ruɗu su ce ai za su iya mayyazewa ai su kaza. To wallahi tallahi ba za ki iya ba. Tunda shari'a ta hana. Da shari'a ta san mace za ta iya mayyazewa za ta iya ba ta dama ta auri maza biyu uku, amma ta san idan zaɓi yayi wa mace yawa ba ta iya zaɓen nagari, ba ta iya daidaitawa. Sannan shi ma wa'incan muka faɗi dalilin ma da yake kawo yawan abokan. Muka ce yawan abokan yawanci idan kika zama kowa darling to za ki yi abokai. Idan kika zama mai manufa ba za ki yi abokai ba. Duk wanda ya kula ki a karon farko in kika tsaya meye dalili kuma ina muka dosa da alaƙar mu, zai taimaka ki masa aji. Kuma in kika yi masa aji ba zai ƙetare iyaka ba. Amma idan kika bari za ki saka wa zuciyarki, za ki mai da ita sake a hankali a hankali tun kina ganin sa a shashasha har zai zo ya zama wani a rayuwarki. Sai sanda kika fincike shi ko kika tasamma fincike shi daga rayuwarki sai ki ga ashe abin ba zai yiwu ba. Sai ki ga kin kwanta kina ta tunaninsa, sai ki ga kaza kaza. To wannan kenan. Sannan yau daman mun ce a kan shi za mu ƙarƙare. Sannan akwai abin da family background shi ma yana ɗaya daga abin da yake kawo rashin aure da wuri. Wata za a yi rashin sa'a Aunty Lami. Yatta sa'a ko rashin sa'a, yatta ta auri mai kuɗi.
To.
Mai binta ta auri mai kuɗi.
To.
Ita kuma ta zo bata sami mai kuɗi ba, sai ta tsaya neman mai kuɗi. Akwai wa yarinyar da na taɓa yi wa addu'a, na ce Allah ya baki miji na gari, ta ce amin, mai kuɗi kuma ba. Na ce a'a, to yanzu da za a samu nagari wanda ba kuɗi ba, ta ce gaskiya ba ta san sa.
Lalle kam.
Na ce to in aka samu wanda ba nagari ba fa mai kuɗi, sai ta yi shiru.
Taɓɗi. Shi ma ba za a aure shi ba.
A'a, za ta iya, ai wancan ta faɗa ba ta son sa.
Mm.
Amma wannan nagari wanda ba nagari ba amma mai kuɗi fa, sai ta yi shiru.
Mm. Sai ta shiru.
Kin ga wannan za ta iya aurensa a haka.
Mm. Za ta iya aure.
Tana nan kuma har shekaru sun kai 30 kuma ana jiran nagari mai kuɗi.
Mm. To.
Saboda ana son wanda yanzu zuwa Abuja sai a jirgi zuwa kaza.
Mm.
Ita ko ta mance shi zai so ta.
Oi, oi.
Idan tana son sa tana jiransa, shi yana can yana jiranta. Wata mai hankali an taso yara daga makaranta ta sakandire, 'yan matan nan ta gansu rututu, ta ce wallahi bari mu wuf kafin a jarabawa kandin nan, wallahi duk wanda ya zo a yi auren nan. In aka yi kandi yaran nan suka fito zuwa za su yi mana overtaking. Ya ce kowa yana ganin sabon jini yaushe me zai damu.
Mm.
Na ce kin wa kanki farar dabara.
A to. Ta yi ƙwarai da gaske.
Ki gane meye a kasuwar kan ki kasa kanki. Kan ki tsaya kina jiran kaza, ki gane a kasuwar me ake da shi. Allah na tuba, mun ba da misali ai wai 'yar garuwa ta ga hadari ko ta ce ga masu abin.
Mm.
Kin to kina ganin kin yi karatu kin waye, ki tuna ajin ku ku nawa ne.
A to. A to.
Wani abokinmu yana ganin ya ce sun yi gama BUK, sun yi digiri shi 2004 ne ko 5 suka gama.
Mm.
Suna kuma lissafi wance kwa tana nan tana nan ba ta yi aure ba, wance fa tana nan ba ta yi aure.
Wai.